Samu wani ɗan takara daga cikin 'yan takarar su ka ji an ce an zo a yi mai wanka ya koma fatin wasu. Ka isa je ka yi mai wanka wanda ya san ciwon kanshi. Amma nan ne sai mutum ya ce 'yan iska ne, ba su da mutunci, azzalumai ne, mayaudara ne, maciya amana ne, ko ya hattara da su jama'a, menene menene. Wata rana sai ka ji ce a zo a yi mai wanka, cikin su zai koma. Ba ka da damar kafirta wani ga wannan siyasa, ba ka da damar fassaka wani ga wannan siyasa, ba ka da damar wani abu illa ka ba da shawarwari a yi abin da ya kamata. Wanda ya ba da shawara ba irin taka, ba ka da damar ka zage shi, ka je ka yi naka, shi ya yi nashi. Wannan shine zai kawo mana fahimta ta wayewa. Amma babu dalili nawa mutane barazana bayan ba abin da aka yi musu. Ni ina ƙalubale, ni ba abin da aka yi min wannan. In kuma akwai, mutum ya hito ya ce shi ya rayar da ni ko shi ya yi nan hannu ko kafa. Amma muna fatan mu samu na kirki, Allah ya ba mu. Amma har yaushe daɗin ne mun ka ji game da demokradiyya? Allah ma ya yi mata sanadi ta watse, a kawo tsari wanda Allah ke so. Tunda tashin hankali ɗai yake jamuna, ana fassaka mutane kan wannan abubuwa. Allah ya sauƙaƙa. Mutane kawai mutum yana can da ɗayanai, kawai ya je roka da bando na 50,000 ya hirgita ka, ya tadda ma hankali, ka zage kowa, ka miƙa fasta, babanka ya ce ka cire, ka ce ba ka cire ba. Ni na ga wannan, wani miƙa fasta wuri ka zabi ne, to ka cire, baba ban cirewa saboda bando. Shi yana can rumbun shi ya cika da kuɗi, sai kun ƙare ya kwashe duk zuriya ta ya ta yawon da ya ido kawai yawon buɗe ido, kana nan ragon suna ya buwaye ka. To ina da yi, ina da yin shi ya yi da yi. Kakka bari siyasa ta haɗa ka faɗa da kowa. Ne nake faɗa, Allah ya sauwaka, ta haɗa ka faɗa ayya, sai an samu na kirki. Idan an samu na kirki, wannan kai ta tuwon makoshi. Amma bai yiwa ana fyaɗanka, ana fyaɗanka. Yau shekara ta 50 duniya, amma ban san bambancin ɗan wanga fatin da ɗan wanga fatin ba har yanzu. Abinda duk wanda ka yi shi wannan ke yi. Ya kamata a ce a samu ga fatin da ya tsaya wuri kaza, to na nan ma bai tsayawa nan sai ya koma nan, shi ma na can bai tsayawa can sai ya komo nan. To yadda za ka gane inda abin faɗa yake? Sannan ku zo ana ta faɗa, haɗa mutane faɗa, ana ta buge-buge. Ne wallahi ku nake tausaya ma ɗayan talakawa. Wallahi wanda za a jefa da bandur na naira da bandur na wiwi da adda, ka je a sha ka mari da adda ma ba tsara ba, mari ma haɓaka ta ɓalle, wallahi a rasa wanda zai gyara ka. A ran zaɓe ka hana kula da kai sosai. A ran zaɓe ba, a ran zaɓe a ce ku je, duk wanda ya muku abin nan mu za mu ɗau mataki a har wannan rikirkice rikirkice ne. Wallahi ka iya kanka, ka je can wajen 'yan albasa, 'yan ɗan albasa kake, ku yi tumullin da za ku yi na a sallame ka, ka samu ₦30 a ƙare shi ke ka sake taya wata da ka zo ka yi ta bala'i. Ai yaushe an cire wa mutane ma daɗin siyasa? Ba kai baka ji daɗi ba, gidan ku, garin ku bai ji daɗi ba, eh, ba natsuwa, ba ka da damar yawo, ba ka da damar wani abu, ba aiki ƙasa. Haka ka saba dama shekara nawa tonar da aka fara har yanzu sai an ce gwamnatiya ga suna an yi tayi, an yi tayi, an rasa irin Sardauna mutum guda sai suna. Ana iya zuwa ce za a yi gidauniya a tuna da Sardauna, da an tashi shi kenan ba ka sake ganin alama tunawa da Sardauna. Da haka siyasa a wanke ta, amma ku tsaya akan tauhidi. Duk rikicin da za ku yi, ka mutu akan tauhidi, alhamdulillah. Ka yi ƙoƙari ka mutu akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alhamdulillah. Kada kwaɗan kowa ya jaka, kada kwaɗan kowa ya jaka. Na faɗa, Allah ya sauƙaƙa. In ɗan siyasa wanda zai taimake ka, da ka je ina son ka yi kaza, ka ce bayanin kuɗin abinci, Na zuwa karatu. Ha to ka bari sai an ce a bai yiwa. Ai mai takara shi ke gina mutane tun kafin ya fara. Tun kafin ya fara za a gasar da wasu. Ko yaya? Duk da yake alhamdulillah ya ga wani bawan Allah da aka taɓa tsare shi. An ka zo da yan siyasa, wanda ya ce shi ya yi kwalbata wuri kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kai wa ni kuma ni ne kai da liman a nan garin mu, ni ne kai shi Makka. Da bani ne kuma ni ne kai shi Makka, kuma liman ni ne da ƙara kai shi Makka. Kaza kaza aka ce to kowa an ka samu abin da ya sai wani dattijo cikin su, shi kan bai taɓa kai kowa Makka ba. Ba kwalbet. Sai aka ce to kai ka faɗa muna mai kai, ya ce da kai mai tambaya ta da su duk ne karanta shehu. Sai kowa ya shi babu hitar lazi jahila. Ya ce da kai mai tambaya ta da su yan takarar duka wayanda da ka gogaya da ni duk ni karanta da su. Sai an kai shi bayan to shi dan ya karanta da wani shi kaza kaza kaza, saboda karatu bai da kima bai da kaga har yanzu ba ka da damar ka tafi admission ka samu kai tsaye har yanzu, har yanzu. Sannan wayan da ka nema wayan nan ɗin da suka hana ma admission ba yau da su duka, su duka. To ya za ka yi? Ka yi faɗa. Allah ya sauka. Ai yana da kyau sanin ciwon kai ko? A ba malam ya kai inda in ka ga rubutun yanzu sai ka yi ka jaye. Wallahi da ka ga rubutun sheka, in ba magana ce ta tauhidi ko sunna ba, to kada ka tsaya zancen yan duniya ya rufe ka. Allah ya kare ya tsare. Masu tuwon makoshi suke samun kwangiloli da wani iri, amma kai ɗan kuwa ya kanka da kuwa. Wannan da ya saka kuwa ya shiga gaba ya kuwa. In an tashi ba da kwangila shi za a ba. Ko shiga kun da tashi wajen mai siyasa, kai da ya shiga ana ture gambu a ture ka, ka bari sai ranar aiki. Allah ya san ranar wahala, ranar da za a yi ma mugun bacin da babanka ko mai hushi bai iya ma irin wannan zaki, wani zai kwala ma wannan zaki. Allah ya sauƙaƙa. Ba ɓarawa akwati ba ilimi ba an samu matsala. Kun ji irin alƙawuran da aka riƙa ga Yahudu ko? Kun ji su ko? Allah ya sauƙaƙa, Allah ya sa mu lura cewa namu. Wa qulu lin nasi husna, kuma ku faɗa wa mutane kyakkyawan magana, ba cin mutunci, ba tsallake iyaka. Wanda ya ɗara ka, ka san da ya ɗara. Balle haka kama sunan mutum kana ta yi mai abin da ka ga dama na kaskanta shi gaya mai wanda bai dace a ce kana irin wannan ba. Kai Allah ya sauka, Allah ya samu san ciwon kanmu. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah. Bayan sallah kurin ba tsayi she ta cika mata sharuɗanta da kayan aikinta. Idan kai shugaba ne ka san kana lura da cewa mutanen suna ɗabbaka abin koyawa. Wa atu zakata, ku ba da zakata wajiba da wanda ba ta wajiba ba. Allah ya yi wannan alƙawulla ga Yahudu, suna sallah ba su yi, suna azumi, suna zakka. Za ko? To ku yi hattara, za ka ga mutum ya shekara 4 bai ba da zakka ba, amma in lokacin takara sai ka ga ya raba miliyan 100 zakka ke. Thumma tawallaytum, Allah ya ce mai huɗu sannan kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku suka tabbata kan alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya da su. Wa antum mu'riduna ayyuhal yahud, alhali kuna masu bijirewa ya ku wayannan Yahudawa. A nan za mu dakata insha Allah, saboda tasha ce mai kyau, kuma na jankirta bayanin ne don ɗazu na so in yi bayani. Wannan da kuke gani, Kabiru Allah Rama, jiya, shekaran jiya ne ko? Shekaran jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci ina kwance na wani mafarki haka, ina ta mamaki, sai waya ta na ringin. Na tashi da na ɗauka, wane ne? Ya ce malam ɗan inda ne. Ya ce lahiya ko? Ya ce wallahi malam alkhairi. Ce malam ai yaron ko malam yaro ya yi alkhairi, yaro Allah ya taimake shi. Na cewa ya ce ai yana birnin Kebbi. Na ce to ai faɗa ne in ji kana birnin Kebbi dan in san abin da wani yaro. Ya ce yaron ka Kabiru ke sani. Na ce to me ya zo ne? Ya ce ai ka san muna wajen musabaka. Na ce kuna wajen musabaka? Ya ce. Na ce masha Allah, an samu alkhairi kenan. Ya ce ai malam ga yanan ana mai rawani yanzu haka. Menene sun ka nada ka?
Gwarzon shekara.
Eh?
Gwarzon shekara.
Gwarzon shekara sun ka naɗa shi. In ka duba Facebook za ka gan shi an yi mai rawani, ya yi musabaka ta ƙur'ani hizifi 60 da kuma tafsiri. Dama kun sani, in ka ba shi maudu'i ko na sallah ko na azumi ko na zakka ko na hajji, sai in ka gudu. In ka ba shi maudu'i ko na nahawu ko na balaga ko na sarku, sai ka gudu. Sannan likita ne, kwanan da za a rantsar da shi in yayi da karewa ya zama likita, wanda ko kwantawa ka yi da appendix cikin ciki yana iya fashe ka ya ɗauke ka kuma da izinin Allah. Don haka mu wannan ai ɗaukaka ce, gobarar titin waye gaba ta kai mu, ko ba haka ba? To ga Malam Kabiru.